Rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Sannu. Ana nan ana ta kallo. Sannu. Ni Hajiya Inna magana nake so mu yi da ke. Zance ne ya shiga mun duhu nake so in tambaye ki. Ya magana tafiya taki ne na ji shiru makatar wai sata a kiyama.
To, sai na ce na ƙi tafiya. Ba zan tafi ba. Kuma in tambaye ki, da ni da ke yanzu waye ya kamata ya tafi ya bar wani a nan gidan? Na ce tambaya ki nake, waye kamata ya tafi ya bar wani a nan gidan?
To in ban da abin ki Hajiya Inna, ni ga baki ga hanci.
Ki ba an san tambaya ta ba, waye kamata ya tafi ya bar wani a nan gidan?
Ba mai tafiya. Da ɗanki a gida da yata a gida.
Ke ko kunya ba kya ji ki zo gidan yarki, nan fa gidan ɗana ne, ba mu aura da ke ba, sadakin yarki kaɗai muka biya muka aura, ba a ce ba za ki zo ki gaishe ta ba. In ta kama watan za ka iya kwana ɗaya ka tafi, amma ki zo ki tare ba kya kunya idan mutane, ba kya gudun magana. Eh, ki tare a gidan yarki ki bar gidanki. Eh, haka ake cin arziki.
Saboda mahaifiyarsa ta ce in bai yi hakan ba sai ta ɗaga masa nono.
Ki tafi gida. Sulaimanu ɗan Dauda? Ina ai zuwan sojan Badakare. Kin zo kenan nan gida? Allah ya kiyaye. Ki je ina? Wallahi ba ni daurin ki. Ah, Hajiya Inna. Wannan
Mama duk ba ke ɗin ba kika jawo ba. Sai da na gaya miki. Za ki jawo min magana, za ki jawo min magana, ki rinƙa zuwa gidan nan cikin sati ɗaya. Amma mama kika
Ni bari in tafi, ya za a yi ki bar gidan nan? Gidaje nawa na wuce masu kyau, sai wannan na shigo, kin gani tafiya ta, bari in tafi. In gaya miki ba shiri, ni ma bata tsaya ma na ƙara so mun yi sallama ba, suna magana da Amina. Kawai sai jin ƙarar ƙofa ne, wai na fito na ce Amina ina take, wai ta tafi. Na ce to, kin ga ko ba za ta ƙara dawa ba, dan ba za ta so a saki 'yarta ba.
To ba duk ke kika iya shirya wannan. Na sara miki, na baki lambar yabo, kuma Allah ya miki albarka, Allah ya raya zuri'a. Wannan da ina da yan canji ina riƙa liƙa miki ɗaya, biyu, uku sai inda mai ya ƙare.
To, amma inna, kin san wani abu? Gaskiyar magana, ya kamata mu tattare namu ya namu mu ma mu bar gidan nan. Mu bar yarinyar nan ta huta a cikin gidanta.
Yawwa, ta ce ita ba za ta tafi ba, wai saboda inna ita baba tawa tana nan. Ita ma ba za ta tafi ba. To shine Suwaiba ta ce to yanzu tunda ita maman tawa ta tafi, sai su ma su zo su tattara ina su ina su su tafi Zaria. Ta ce ai dama ita matsalanta shine ba za ta bar wannan mata a nan gidan ita kaɗai ba. Shi yasa ita ma ta ce ba za ta tafi ba. To kaji yanda dai aka yi, ita Suwaiba ta kawo mun mafita. Suka tattara ina su ina su suka tafiya su. Kaga yanzu ma ka shigo kana ta magana yanda ranka yake so, amma da ai da ka shigo fa sai ka fita. Ba dama ka zauna.
To, gaskiya. Suwaiba, Suwaiba, wannan yarinyar wato duk ta inda kake tunani ta wuce nan. Suwaiba fa sai ta haɗa ƙasa da ƙasa yaƙi. To in banda haka yaushe tana ƙaramar yarinya har wannan nazarin da tunanin ya zo mata ta aikata duk waɗannan abubuwan ko kori waɗannan tsoffin namu guda biyu cikin hikima ba tare da an samu matsala ba.
To kai yanzu ya ka gani?
Za ta iya haɗa ƙasa da ƙasa yaƙi fa, ja'irar yarinya, bari in kira ta.
A'a ba ja'ira ba ce.
To.
Ni dai ta burge ni.
To bari in kira ta.
Ai yanzu ga mu nan muna firar mu cikin kwanciyar hankali.
Bari in kira ta, ai ma ji, ma ji, ma ji.
To kira ta.
A'a.
Amma gidan nan Akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Gaskiya ni bana son ki riga wahal min da kanki. Ah, for what reason? Ki bi sai gumi kike yi kina ta chap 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 chap. Na faɗa miki wannan ba aikin ki ba ne. Bana son ki riga wahal min da kanki.
Yanzu kowa ya ji kana maganar wanki wankin nan za a ɗauka kayan gidan na tattare na je ina wanki. Singlet fa ne.
Singlets ɗin is my own responsibility na wanke singlets ɗina. Me yasa zaki wahal da kanki ki ta fama sha sha? Kuma let me tell you, daga lokacin da a matsayin ki na mace kika dage da yin wanki, the next thing nan gurin zai kukumbura. Kin san me zaki kwanji? Za a rasa gane tsakanin ni da ke wa yake training din body building, wa yake zuwa yi ko wa baya yi. So kuma hannunki zai wannan tsatsagewan ya zama kamar mai faskare. Shi kin gani?
Kawai saboda wanke singlet ɗin?
Ƙwarai ana kwanji ai. Ga hannunki kuma, hannunki da ya kamata ya zama soft sai ya zama da kika san mai faskare.
Eh.
Saboda haka ki bar shi. I will do it myself. Kake da mu.
Okay, yanzu dai kawo jaka.
To alright. Bye.
Bari yanzu kai ka shiga, ka yi wanka in ya so sai na kawo maka abinci.
A'a, ba haka za a yi ba. Ki je ni zan zauna na kalli bal. So
Kai dai da bal ɗin nan ko?
idan na gama kallon bal sai yanzu in ci abincin.
Kai dai da wannan bal ɗin.
Shi yasa ne son. In kika ajiye abincin na zo na ci na gama in suka tafi half time.
Okay, to shi kenan.
Eh.
Akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Bari na san da aiki.
Yawa, sannu anti.
Kin san Allah? Na ji daɗin sosai haɗuwata da ke wallahi. Na ji daɗin tarewar ku a nan wurin.
Kai anti, ko me yasa?
Wallahi to ai kina rage mun kewa da damuwa.
To anti, in banda abinki ke kuwa yanzu wani irin kewa da damuwa kike ciki? Wani irin daula haka? Ga babban gida, ga miji yana son ki, ke ma kina son shi.
To ke kina ɗauka idan mutum yana cikin daula shi kenan shi ba zai samu wani abin da zai takura masa ba?
Gaskiya ni bana tunanin kina cikin wani damuwa.
To kin san me yake damuna ne? Gaba ɗaya matansa guda uku fa akan wannan matsalan ya rabu da su, ni kuma gashi wallahi ba na son na rabu da shi.
Anti, anti, kina ji na?
Na'am.
Ke mutum ne kirki, kuma kin san Allah baya hana mutanen kirki abin da suke so.
Kowa dai haka yake faɗa. Shi yasa nake ƙara ƙarfin gwiwa, ana ƙara min ƙarfin gwiwa akan dukkanin abin da nake yi.
Ba ma abin da zai raba ni da ke rabar raina. Ki sani ni da ke mutuka raba takalmin kaza in ji Bahaushe.
To dama kana jin mu? Yaushe ka shigo?
Ai, na shigo kuna ta hirarku ban ma ku ji sallama na ba, ina ta kwala sallama diya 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 sai na ɗan ji muryar ku a nan nace bari in shigo in ga me kuke. Ni bari in ƙarasa falo sai kin ƙaraso ko? Aha, sannan ku da aiki.
To bari in zo, na ga gajiya a fuskarka. Don Allah bari da sauke min abincin da yana ƙonewa, bari in je in same sa.
Ok anti, ok sai kin dawo.
Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ke sweetheart, saboda Allah na zo na ce miki ina da yunwa. Maimakon ki bani abinci sai ki bani wani fruit in ta sha.
Haba. To kai baka san cewa fruit in aka ci shi da sassafe ya fi aiki a cikin jiki da a baka tuwo ɗumamen tuwo ka ci?
Kin san me yake faruwa? Mu fa mu nan Hausawa ne.
Ki bani ɗumame na na ɗumama ciki na da shi dam na tafi ofis ina muzurai ina kallo, to shine ne breakfast gaskiya.
Wai kai baka gani kullum sabon yaro kake dawowa? Kullum fa fresh kake yi.
Shi sa kike burge ni, kin san dalili? Saboda every time you look different a abubuwan da ke.
Za ka fara.
To shi kenan. Kin san ku kuma me problem ɗinku na matan Hausawa? Daga lokacin da aka yabe ku. Ko irin ku ce, "Thank you." To amma at the end of the day ki ji, ni ba bana son haka, bana son zolaya, bana son zolaya.
To ai kuma maza Hausawan ba ku saba ba. Ba ku saba da faɗin haka ba.
Kin gaskiya. Shi sa kike burge ni, kin san dalili? Saboda every time you look different a abubuwan da ke.
Za ka fara.
Abin da za a yi? Ina ganin bari in yi saurin tafi office kar in yi latti.
To shi kenan. A'a, ai za ka tsaya sai ka shanye. Ya zan fito da shi kuma ka ce za ka tafi ofis.
Eh to amma dai, wa ai na sha iya abin da ya kamata in sha ko?
Ƙara.
Iya abin da na sha.
A'a to ni ban gama baka ba tuku. Akwai ma wani a fridge. In ka ƙarar da wannan maybe na ƙara ɗibo maka. Ai so nike kullum in ganka. Ka dawo yaro. Bana son ka je ofis ana cewa wannan babban mutum ne, wannan gashi na ya tara jiki waye waye.
Bari in ƙara. Bismillah.
To ka san ni ina son ka rinƙa cin fruit ɗin nan. Saboda bana so ka je ka tara jiki. Ka zo ka yi nauyi.
Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Yawwa. Sannun ku fa da hutawa.
Ah, kin fito yau sani.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Yawa kwana biyu. Lafiya ƙalau ya gida.
Lafiya lau.
Wallahi lafiya lau.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya lau ya ma fita ina ga ya kusan dawowa.
To, Allah
Bismillah mana ku sha ku na kawo ai.
Duk ba laifi wallahi. Ah, to an gode.
Kwana biyu ai ban gan ku ba na ce to wa'annan maƙwabtan nawa anya kuwa suna nan.
A'a wallahi kawai dai muna nan dai.
Allah sarki.
Kin san abu.
Kwana biyu ban gan ku ba na ce ko kun tafi wani wuri ne.
Ni ko ina so in tambaye ki. Wai, ko 'yan garin nan ne?
Ni 'yar garin nan ce, a nan wannan nake, Shagari Kwatas. Nan gidan mijina ne.
Nan gidan To shi mijin naki shi ma iyayen shi 'yan nan garin.
A'a shi ɗan Zaria ne.
To ki ce ba zazzage ne kenan.
Wai ya na ga wannan ƙanwar taki shiru-shiru ne ba ta magana.
Ai da kike kallon yarinyar nan muskila ce. In bata ga dama ba, wallahi sai ki ta magana ta yi miki shiru. In bata ga dama ba ta magana.
Haba anti, ya za ki ce min miskila? Kuna magana ya za a yi in sa muku baki, ku fa manya ne.
Yo ai haka kike.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, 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 diya.
Na bari raina.
Ya aka yi?
Sannu da zuwa.
To yaya? Kin yi baƙi kenan?
Eh wallahi.
To ya lafiya kyau, ya lafiya ƙalau, ya kuke?
Ina yini?
Ya mutanen gida?
Lafiya.
To bari in shiga ciki ko ni?
Okay to.
Eh.
Kuna ji? Ku ci gaba da sha bari in je in same shi ko?
A ba ba damuwa.
Ina zuwa. Minti ɗaya.
Tab, mijin nan nata ya haɗu.
Kai, Allah sarki. Haɗuwa ta yi wa Allah. Kai, Allahu akbar.
Da gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Lafiya.
Diya.
Na'am, rabin raina ko zama na ga baka yi ba na gan ka tsaye.
Wallahi tallahi ina son zan je akwai ɗan wani brief meeting da nake da shi. Abin da ya sa na biyo ta gida ma kar ki ga lokacin na saba dawowa na ban dawo ba. Hankalin ki tashi san ci lamme zo in miki in faɗa miki before na je.
Okay.
Amma diya su waye wa'annan?
A wa'annan? Ina wa'anda na ce maka sun tare a nan bayan gidanmu? Na ce maka kwanakin baya sun zo sun gaida ni.
Okay, wadda kika ce mun.
To su ne.
Okay. To hey, ni dai abin da zan faɗa miki. Kin ga mutane kawai sun tare, baki san su waye ba, baki san ya suke ba, you have to be very careful. Wannan zamanin ya lalace lalace wanda in the sense of in baka san mutum ba baka barin sai shigo gidanka ya san wani secrets ɗinka da wasu abubuwa. Yanzu kidnapping ko sata sai an san gidanka ake shiga a yi maka.
Rabin raina ka damu. Insha Allah ba abin da zai faru. Kaga zaman kaɗaici ya sa nake ɗan kiransu, su ma suna ɗan zuwa suna ɗan taya ni hira.
To, ki dai yi hankali. That is the fact.
Insha Allah.
Ba komai ne inda kin san su for years ne sai in ce. Yanzu in ka san mutum ma in ya tafi guri ya dawo an ce kaɗan nesa nisan ta saboda hali zai iya canzawa na zamanin nan, talk less of baka san mutum ba entirely. Sai ki zama very careful. Ba wani laifi kika yi ba, amma dai ki lura yana da kyau. Zan tafi. I hope dai babu komai ko?
A ba matsala wallahi.
Sure?
I'm sure.
To shikenan. Bari zan je, maybe zan iya kai wajajen 8 ma na dare in ba mu gama da wuri ba.
Okay, baka dawo.
So kar ki ji shiru dai, amma kin ji waya na is off, wataƙila muna meeting da su ne.
Okay, to ba matsala.
Eh, to bari in je in ɗauko ko?
Allah ya kiyaye. Sai ka dawo.
Yawwa, Allah ya sa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Action.
Farida, da gani wannan kitson ya yi mugun kyau. Ba sai ma na je na duba madubi ba.
A'a, anti.
Wai ke, komai kin iya ne?
A'a, ta yaya za ki ce komai na iya tunda har yanzu ban iya dafa kazar nan taki mai shegen daɗi ba?
Ke da abin dariya. To ai tun da dai ana tare za ki iya ke ma a hankali. Ko da yake ma na san kin iya.
Yawwa, anti.
Na'am.
So jiya mun yi magana da antina. So na gaya mata wannan halin da kike ciki kan ishin ki, kuma gaskiya ta ce min wai me yasa ba za ki nemi taimako ba?
To, ke Farida banda abinki kina tunanin ban nemi taimako ba ne? Asibitin nan duk inda kika san akwai asibiti a garin nan babu inda ban je ba. Amma har yanzu ba labari, na rasa maya ni zan yi.
Ke kuma anti ba irin wannan take nufi ba, tana nufin ba ki samu kin je ko na gargajiya ba, saboda akwai wani kakanmu kin ga to yana ba da magani, so kuma akwai wata 'yar sister, 'yar ƙawarta yarinyan, to shekaranta 15 ba ta haihu ba, amma yanzu tun da ya bata magani insha Allah da Allah ta haihu.
Wai kina nufin da maganin gargajiyan dama maganin gargajiya yana aiki ne?
Ƙwarai ma kuwa, da shi ta haihu.
Kina nufin ni ma in na je yanzu buƙata ta za ta biya?
A insha Allah, ita ce ma muke magana da ita, ta ce to in miki magana.
Amma ke ma dai banda abin ki Farida, kin san da wannan maganan kullum sai na kawo miki wannan kukan nawa, amma kuma baki gaya min ba. Sai yanzu?
To ai anti, kin ga yanzu ne zance ya kawo zancen, ba haka ba me yasa ma za ka yi magana?
To, kina ji? Yanzu kina ƙarasa wannan. Ki bari kawai saboda ina so in je na ga antin nan naki.
To shi kenan muna ƙarasa.
Ki ƙara dan Allah ki sauri ki ƙarasa ba dan ba dan ba sai na ce ma ki sake min kan nan mu je wurin yanzu yanzun nan.
To shi kenan. To bari mu ƙarasa sai mu je.
Ki yi sauri. Ke dan na ce ki yi sauri kuma sai ki rinƙa ja?
Sorry, yanzu za a gama.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Anti?
To, Abin da ke faruwa kenan Aisha.
Wallahi.
To, wannan ai ni ban ɗauke shi wani ma babban matsala ba. Wannan ai tsatsaukan al'amari ne. Amma sai fa in dai za ki dage.
Anti, ai babu inda ban shiga ba. Duk asibitin da kika san a Kano nan babu inda ban je ba.
Ke wa yake maganar wani asibiti? Asibiti na kullum ka je ƙarya ce dai kaza kaza, lafiyan ku kalau, a'a kaza kaza, a'a can lungun na mahaifa ya lalace. Aikin kenan.
To ni yanzu me mafita?
Ki zo kar ki damu, akwai malami na da zan haɗa ku, amma fa da sharaɗi.
To.
Na wannan ba ma sharaɗi na ba ne ba. Sharaɗin shi karan kansa malamin ne. Idan mijinki ya sani. To daga ranar da ya sani duk aikin da aka yi in ma an ci an daɗe ana aikin nan ne, to daga ranar da ya sani aiki ya warware.
To anti, ta ya za a yi in ɗauka ƙafa in fita daga gidan nan a ce kuma mijina bai sani ba? Ai dole zai sani. Ba zai yiwu ba.
Oh, yanzu idan ya zo sai ki ce mashi a zan je gidan malami ko? Ko haka za ki ce ba?
A'a, ba haka ba ne, amma fitan dai bai sani ba ne na ce to ya zai.
Ai ba ca na ce ki fita bai sani ba. Ke ba mace ba ce?
Haka ne.
A'a, mata kuma kan tambayi barka. Amma Allah da sai mun biya gidan suna, gidan ƙawaye da waye, sai mu je gida biyar daga gida ɗaya. Saboda haka ke kika san ƙaryar da zaki wa mijinki ina zaki.
Anti, tsoro nike kada ya gane.
To kawai a bar shi.
A'a, ba ai ba za a yi hakan ba, ha ba ki yi haƙuri to.
Ai kar ya zo ya gane ne ko kuma na gaya miki sharaɗin malam.
Na ce ki yi haƙuri yanzu ba matsala za a bi.
To shikenan ba damuwa sai ki shirya. Sadda kika shirya ki mun magana kawai.
Insha Allah anti ba ki san yadda nike neman haihuwan nan ba. Yanzu fa yanzu kawai na ɗauka yanzu fa wannan innan tasa ta samun ido. Kuma na tabbata in ta ga shiru wata za ta ce a kawo. To kin ga amma bar ba zai gane ɗin ba ni yanzu kawai bari ma in ɗauko gele.
A'a.
Ban gaya masa ba na manta yi haƙuri. Saboda in na fita yanzu akwai matsala.
To. Yawwa. Kawai dai ki haƙuri gobe idan Allah ya kai mu. Sai ki san ƙaryar da za ki shirya mishi.
To.
Sai ki saɓo mayafi. Ni kuma in kai ki ga malam.
To kaman ƙarfe nawa?
Ai ban san ko ƙarfe nawa mai gidanki ke fita ba. Bayan dai ya fita ko? Ga baki ga hanci.
To shi kenan ba matsala in yana fita zan kira ki.
Ki kwantar da hankalinki. Ai in dai haihuwa ce to har tagwaye sai kin haifa.
Anya kuwa anti Allah.
A to kuma abun ba na Allah ba ne ba.
To ni dai ai buƙata ta kawai in ga na haihu.
Kar ki damu za ki haihu insha Allahu me ne a ciki?
To shi kenan.
Haihuwa ce ai.
A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim jikin tsufa. Ai, diya. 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 Kai wannan diya.
Wa alaikum salam. Na wuni?
Lafiya ƙalau. Ita diyan ba ta nan ne?
So ta fita tun safe, ta ce ne in ɗan shigo in mata
Ta fita. To shikenan, na gode.
Ruwa za ka ma ko lemu?
A'a, ki bar shi na gode sosai ko? Kar ki damu. Ba matsala.
Amma haka na kalli wahalar abin na rabu da shi sai in fito in rabu da mai mota wanda ake buɗe wa gate yake shiga da mota cikin gida. Sai in ƙare a jikin mai buɗe gate ana shiga da mota cikin gida. Wannan ci baya kuma da me ya kama? Mai gadi? Dala, ka kama kanka. Da dan dai na tabbata ni ba maka kalan matar da zaka aura ba.
Na ga cewar inda doki ya je wata ran kunkuru ma zai je.
To ka bari idan kunkurin ya je, sai ya je can, sai ranar da ya je sai abin da zai, amma doki kan ya riga ya je. Mai bisa da kunkurin zai je, sannan dokin ya riga ya da. Kai ka ji min wani wannan. Dan Allah ka ji wani nan ganna ganna wani ɗan sarki.
Allah mai iko. Ki ce ke abin nan ce ta ɓace dole sai gurin danshi. Shi ne aka gama iko aka fage a gida to kya kuma shiga an gani. Billahi lazi sai na kutu kutu na haɗa miki sharri gun mai gida.
Yanzu man Bala, kiranka ne na faɗa maka abin da ni nake so doka, ba shawarar ka na nema ba.
Na'am. To.
Da ina da buƙatar ka ban shawara da na zo cewa zan yi man Bala ban shawara.
Eh haka.
Yanzu ce maka ne idan na fita kawai ka kira ni ka sanar da ni.
Tam.
Bayan wannan bani da buƙatar jin komai a gurinka.
Tam.
Saboda ka kama gabanka ka tafi.
To shikenan.
Eh, je ka.
Shikenan. To akwai wata magana kuma da kai. Da yake abubuwan ne sakan nakan ɗan tara su.
Me ce ce?
Kaga iyalina suna nesa da ni. Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
To gidan nan dai akwai yar bazawara. Ita babbar yayar yar ƙaramar. Yauwa. To shine na ga cewar yana da kyau ne ma bayani cewa inda hali ina son a tsaya mun ko wannan ɗakin na daga ƙasa a bani. Eh Allah da zan ƙara ta daga ciki.
To yanzu Malam Bala, kaga dai yanzu an baka 2,000 ko?
To. A'a kar ki ji komai. Tun da kin ba da wannan to da ya zo zan ce ni ban san an yi ba. Eh magana ban san ta ba. Ki ji komai.
Wannan yanzu tsakanin kai da ni ne.
To.
Komai ya tsaya tsakanina da
A'a kar ki damu. Yanzu a dalilin wannan ai ba zai ji wayar ba.
To.
In kuma bai ji wayar ba in shi ya bugo to kuma in Allah ya sa zaki fitan kin yi wani abu sai in ce masa ai ban ga komai ba.
Yawwa Malam Bala, yawwa, yawwa haka za a yi.
Eh eh eh. Ai tun da Allah ya sa dai abin nan an gama girkin a abin da.
A'a kaka damu girki ai yau za a cika maka falo Malam Bala.
To godiya nake, godiya nake, godiya nake.
Insha Allah.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai